Wallahi malam, makabarta na shiga. Na je in gyara kabarin wani bawan Allah da na sani. Jiya na je na ziyarce shi, sai na ga ruwa ya buɗe gurin. Ba ni da fatanya, ba ni da magirbi, sai yau na ce bari in je ni. Na ɗauki magirbi na tafi. Wallahi ina tafiya cikin ciyawar makabartan nan, sai na samu wata yarinya a ciki. La ilaha illallah. Ba jama'a, ina za mu shiga jama'a wannan duniyar? Ina za mu je? Yarinya ce, na rantse da Allah, tana cikin ciyawa, ba kowa a gurin sai robar ruwa. Ni da na ganta, wallahi tsorita ne, na ɗauka gawa ce da ranta. Na ce, "Ke, da ya aka yi kika zo nan?" Ta ce ta zo wayin itace ne, sai kuma ciwon ciki, yunwa, sai ka da ita a gurin. So daga wani daga cikin masu aiki a gurin, na kirawo shi, na ce masa, "Ka san wannan?" Ya ce dama suna zuwa suna ciran tsintsiya. Ya ce suna zuwa. Ya na ɗauki ‘yan wasu kuɗi na bata. Yadda ka san za ta durƙusa ta kwanta a gabana. Yarinya ce ba ta wuce shekara 7 ba duka. Haba jama'a, wace irin gwamnati ce muke da ita? Wani irin al'umma ne muke rayuwa a cikinsu? Ya jama'a, a irin wannan halin da aka jefa mutane, sannan wani mutum ya fito yana cewa shi bai yi ma nadamar abin da ya ba. Haba jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.